Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu yi wani guntun episode na shirin mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu shine qiblafm.com. Kamar da aka waye gari kuma duniya aka sani, Kamala Harris ta lose, Donald Trump ya defeating ta 2024 presidential election cikin ƙasar United States of America. Ƙasar mu ya yi zafi, amma yanzu ya yi sanyi, domin yadda zaɓen yake kenan democratically aka kare zaɓe, wanda ya lose mai shi accept. To da alama Kamala Harris ta accept an kada ita. To amma dai wasu suka ce inda Donald Trump ya lose ne, inda shi aka defeat, wai da war hakan garin ya zafi, ba zai yarda ba, wace sa ya doki lesson. Amma shi Donald ba ruwan shi da shi da supporters shi, sun defeat Kamala kawai, yanzu suna shishirya yadda za su form the next government. Shi suke yi, su suke yi yadda za su form the next government, shi suke yi. Sa'annan kuma United States Senate kuma ya fita hannun Democrat, ya fita hannun Democrat, ya shiga hannun Republicans. Bi ma'ana in shi Donald Trump ya zo office, ya kawo nominees shi, ya sami kuma a passing su, a approving su da sauri sauri sauri. Mu have wani quick magana yanzu nan, yanzu yanzu ga key development. Na'am, waɗanda kuke sauraron mu on Qibla FM, za mu yi wani quick quick episode na wannan shiri, wato na Me Ke Faruwa a Duniya. Ina ce Kamala ta kusa da ta make history, amma Ubangiji ya ce ba ita za ta yi wannan history nan ba. Ta come up short. Donald ya share ta ne, ba share wan wasa ba. In kun tuna nan kan Qibla FM, na yi magaganu game da wannan siyasan ga for weeks, inda nake fadiwa kamar in aka yi zaɓe yau, Donald Trump zai ci. In sake in dawo in ce in aka yi zaɓen yau, Donald Trump zai ci. In sake in dawo na fadiwa, wasu she su yi muna sako Qibla FM wai muke fadiwa haka, yayi ne a su suna gan kama abin nan kaza. Na ce a'a, wanda suke gan shi otherwise nan, wato suna duban wani abu ne da emotion, amma mu muna duba abin nan ne da ido wanda yake factual ido muka gani mu faɗi. Amma election day, ko wana da chance, anything can happen. Amma heading into election day, a Kamala ba ta yi aiki ba. Na farko, abin da ya sa Kamala ta lose wannan election, reason number one, na farko, blame na ya kamata ba Joe Biden, shugaban kasa Joe Biden, shi za a ba shi first blame nan. Me yasa? Joe Biden shi da kanshi da yake first term ya sani kaman sufa ya kwashe shi, kuma ba ƙarfi jikin shi ya yi wannan second term nan. Shi yasa tun da ya ci first term nan, ta ƙarshen shi ma, ko mu ce kaman ta sakiyan shi ko earlier ma, ya kamata ya make decision na kaman ba zai run for re-election ba. Joe Biden ya kamata ya faɗi wannan, ya ce ba zai run for re-election ba. To da ya win first term nan, inda ya faɗi wannan ne, to ya ba Democratic candidate nan, kowa kuma ya shirya, ya so a je a yi mai, a je a yi primaries nan, a zaɓe cikinsu wanda ke da most qualified, wanda ke da best chance ya win election nan. Da abin da Democrats za su yi su kenan. Kuna jin mu on Qibla FM, Fuad Umar ke magana. To shine babban greediness da matsalan Joe Biden yana cikin abin da ya cause Kamala Harris. Banda wannan, she Joe Biden kuma ba sani ba ko da gangan yayi ne ko ya she ya je primaries nan. Duk da an ba shi shawara kar ya je, an ga alama tsufa, mantuwa da sauransu, she proceed ya tafi. Kamala kuma ta bi shi suka je primaries nan. Ya je ya win nomination nan, ya represent Democrat. Da yawa mutane ransu ya bata, kamar bai kamata ya tafi ba. Duk da wannan, shi Joe Biden shi ci gaba har aka zo aka soma mukabala tsakanin shi da wato Donald Trump. Wannan mukabala na tona asiri, aka gan kaman kai baban ga mantuwa na ya yi abu jiya, yau zo na wani magana daban, akwai matsala. Wurin nan ne Democrat suka daga mishi, suka ce dole ne ka sauka. Su Nancy Pelosi da sauransu suka fito suka ce mishi ya janye. Da kyar Joe Biden ya yarda ya janye, da kyar ya yarda. To.
To, kafin ya zo janyin nan, ya doki shekaru ya bata lokacin nan, shekaru ya waste, shekaru ya bata da za ya ba wani candidate daban mai shi ko mai shi ya zo ya yi campaign ko ya je primaries ne ya win ko wani abu haka nan. Amma shekiya da election ya kusa, aka masa she janye. Amma da ya janye kuma, shi Joe Biden she kuma fasa tsakanin Democrats, ya fasa tsakaninsu, domin yanzu gashi ya janye, gashi mutane kuma da suka line up kaman a je a yi primaries nan, she shi ya zo zaɓe Kamala Harris, ya ce kama shi na support Kamala, ya pressure mutane kuma kaman a bar Kamala Harris ta tafi ta yi ta sai election nan. To, Kamala Harris kuma tana da ambition, ta taba run for president amma ba ta kai ko'ina ba. Amma this time around nan, she manyan-manyan Democrat nan suka yi sauri-sauri suka saya bayan Kamala, suka ce sun yadda ita ta je ta saya takarar. To, wa'ancan members na party Democrat, governoni da kuma senators da yawansu ta kasa sun ce wai an tuce su, wai ba musu adalci ba. Ta kaka ne su ana zuwa primaries a je a cire nominee, su nan ganga ba je primaries nan ba, shaka gaya musu lokaci bai da yawa. Ya ta haka ce za a je wannan primaries na zuwa cire cikin su ɗaya, lokaci ya kure. To, amma wannan lokacin nan da suke cewa bai da yawan da, it is too late either way. Da sun yi su proceed su je su yi wannan primaries nan, domin abin da wannan primaries yake achieve, yana unite wato ƙungiyar siyasa, jam'iyyar siyasa, yana unite su, yana bar kowa ya feel as though an treating shi equally kuma an treating shi well, yana ba su wannan abin nan, yana ba su. To, amma in ba tafi ba shaka zaɓe mutum da ya ce kai stand, to wasu kuma sai su ji zafi, suna ga kamar an cuce su. To, wannan mutanen kuma suna da hanyoyi da dama da ba za su taimaka ma candidate da za a zaɓe ba, in this case Kamala Harris. Kamala, lokacin nan da Joe Biden ya ce washi ya janye, ku ji mu da kyawun Cable FM, Fuad Umar ke muku bayani, wannan field mu ne. Lokacin da shi Joe Biden ya gaji ya ce ya janye, a bar Kamala ta zo ta saya for election na, lokacin na ku duba fa jama'a, she ba ta 107 days, wato kwana wato 107, 107 days until till election day. Lokacin da take da shi duka kenan ta run a campaign, campaigning da yake ofisin da yake duk duniya ya fi shi ƙarfi. Shaka ba ta 107 days wai ta je ta run wannan campaigning nan. Wanga kamar an setting ta up ne ta je ta fail. 107 days. To, on the other hand, shi Donald Trump yana ina campaigning tun 4 years ago da aka defeat shi 2020. Tun wannan lokacin ne soma campaign, ya ce kaman ya run for re-election, ya fara tattara mutane, yana ga musu kowa ya ce bayan shi. Shi yanzu ga Donald Trump ya doki 4 years, shekaru 4 yana campaigning for re-election. She Kamala Harris aka bata 107 days ita kuma ta run campaign. Hello jama'a, nan ganga ba adalci ba ne, ba fairness ba ne ko kaɗan. Ba ta samu lokacin da za ta shirya ta yi wanga aiki ba, ba ta samu lokaci ba. Akwai wasu mutane da daman da suka jefa kuri'unsu suna kaunan Kamala Harris, amma suna tsoro kamar kila ba ta shirya ba. Domin ka duba yanda out of nowhere aka zo aka dibiya musu aka ce Kamala ita za ta run for wato Democratic candidate ne, ya dame wasu. Wasu sun fi kamar an sata ne aka bata, wasu sun fi kuma kamar tana da kirki amma ba ta shirya ta aikin ba. To, ga matsala kuma ɗayan da ni Fuad Umar na gani, na yi magana kai kuma ya play out. Na ta faɗi mata, na ta faɗi mata Kamala, ina ta jan kunninta, ba ta ji, ba ta ji. Me na faɗi? Na ce wato shi wato Donald Trump ya yi shiri ne, ya shirya komin shi kan Joe Biden, kamar zai run against wato Joe Biden ne, economy, immigration, security da sauran ga duka. Zai run ne against recording Joe Biden, shirin da Donald Trump yake nan. She yanzu ga kuma aka zo kuma ana neman candidate. To, lokacin nan da aka zo ana neman shi Donald Trump ya firgita.
Abin da ya sa ya fargaba ne, yana gan kamar za a je a kawo mishi wani kamar Barack Obama, wani da yake ba san shi ba, wani da yake baya linking shi da recording nan nawa na shi Joe Biden nan, ba za a linking mishi ba. Shi wato Donald ke tsoro da a farko, amma da aka ciro mishi Kamala, shi yana gan kamar to yanzu ga yaki ya za yi kenan. Domin yanzu ga Kamala, aikin nan da Joe Biden ya yi, shi Donald Trump ya doki aikin duka ya rafinta da shi, ya dibiya mata nauyin kanta, ya ce ke ne mataimakin shi shugaban kasan, shi sa ko da ba shi kan recording nan, ba zan yarda ku gudu kan issues nan ba, including the economy. Donald Trump ya ce ba zai yarda ba. To ita kuma yanzu ya kamata ta guje recording nan na wato Joe Biden. Ya kamata Kamala ta guje wannan abin nan, amma for some reason Kamala ba ta guje abin nan, domin abu guda biyu ne. Na farko, in za ta guje abin nan, ya kamata ta guje shi ta yaudare mutane, domin akwai mantuwa. Amma cikin 107 days a ya saura ji a zaɓen nan, baya manta da kaman ke kina cikin wanda kika taimaka mishi policies shi duka, baya manta, ba ta da enough time. Inda kaman Joe Biden ya decide bai run wannan abin nan earlier, to da Kamala ta distance kanta da shi earlier. Amma she ta saura tare da shi all along har ya saura 107 days. She yanzu ake expect ta detach from him? It's gonna be almost impossible. To shine matsalan nan, shine matsalan nan da ba ta yi ƙoƙari ta distance kanta, ta aje kanta nisa from Joe Biden ba, domin shekarar jiya jiyan ga ya ce bai yadda bai zuwa takarar ki aka saka ki wurin nan. Ta yanzu na za ki zo ki karya kuma ki ce wake ba ki ciki. Shi yasa Kamala ta kasa yi wannan abin. Sa'an nan kuma abin da kuma na lura kuma ne, tana gan kamar ya kamata ta show ma shi Joe Biden nan loyalty. Domin me yasa? Tana gan shi ya zaɓe ta ta zama vice presidential, wato ta zama presidential candidate, kuma shi ya zaɓe ta ta zama vice president. Haka take gani. Tana gan kamar ta zo ta mishi wannan abin nan ya zama wani abin kunya, don ana babba bashing shi kamar ya fail Joe Biden na left and right. Ita kuma ta zo ta shiga cikin ta yi wannan abin da tana gan kamar ya yi wani betrayal ƙwarai. To amma na yi magana, na gama Kamala, na ce a ba batu wani betrayal cikin fawo. Abin da ke ciki ne, in za ka run for re-election, kana duban condition nan ne, recording da ya fi ƙarfin ka, kaka je ka ce ka aza wannan recording nan, kaka yadda ka yi wannan abin. To wannan abin ya affect ta. To shi ta Kamala wato Harris, shi ta zo da wani salo. Ga salon da ta zo da shi, Cable FM, ku ji mu da kyau, kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Omar. Sai ta zo da wani salo da yake ta ki yadda ta detach kanta from mai gidanta, ta ki yadda ta yanke alakan nan domin a ganta daban, a gan shi a mishi kallo daban. Sai ta zo kan shanin mata, ta ce kaman shi Donald Trump, tana son ta sake issue na wai shi yana so ya zo ban abortion da sauransu, issues da ke affect mata. Roe v. Wade, akwai wani dokan da yake shanin mata ne da aka overturn. Ta ce wannan kuma Donald Trump shi ya bar aka overturn wannan abin nan, bai so wannan abin. Sai ta tana son ta show up matan na su samu wani energy daban wanda wato zai zero in around abin da ke damun su. Sai ta doke su ta make up wasu losses da za ta samu cikin a voting nan. Na farko kenan. Na biyu, sai ta kuma kawo magana batun democracy. Ta ce wai democracy nan kuma akwai matsala, shi Donald Trump yana so ya zama dictator, yana son ya win ya zo ya mai da abin wato kujerar nan kaman mulki ne na masarauta, ba zo govern based on constitution ba. Shi ta mai da wannan issues da. To wanga guda guda biyun ga shi ta push, tana push a accept kamar shi ne abin da ya damu kasan nan. To wurin nan na ce it's impossible, wangan ga wrong strategy ne, domin mu citizens kasan da muke kasan da muke cikin kasan, muna jin abin da neighbors mu ke faɗuwa, muna jin abin da mutane ke faɗuwa. Shine me? Ba wa'anga ababen ga ya dame su ba, aljihunsu, economy shi ya dame su. Amma sai suka fito da wasu maganganu daban, suka ce wanga issues ga yana cikin gaba-gaba. Ana nan ana nan, she Donald Trump ya samu wani supporting shi ɗaya, ya yi wani magana da ga sunan shi daga wato ya yi wani magana game da wato mutanen Puerto Rico. Da yawan nan magana mutanen Puerto Rico, sai ta seize kuma kanshi, ta ce kaman to shi kenan, kun gan ko yana so ya yi kaza, bai girmama ku. Wato tana gan kaman wani abin duka ya ba ta vote, ya tanye ta. To daga Pennsylvania kuma shi kasance mutanen Puerto Rico da dama suna wurin nan. Puerto Ricans da ke suna da yawa daga Pennsylvania. Tana expect kaman wannan commentin duka ya make up wannan abin. Amma shi Donald ya ce karya ne. Donald ya ce karya ne. Shi ya ce abin da ya kamata mutane ku tunani shine economy, aljihunku, abin da ke kan kwanon cin abincinku, abin da kuke ciyar da iyalanku. Policies da aka bar border nan, southern border da yake wai an bar shi baki na shiga anyhow cikin bakin nan, kuma wai akwai criminals suna shigowa suna damun mutanen kasa. Wai wannan nan duka Harris tana cikin waɗanda suka aikata wannan abin nan. Ya ce a mai da hankalin kan wannan abin nan, ba abin da take faɗi wanga ba. To gaskiya kuwa mutanen Pennsylvania, musamman kuma mutanen Puerto Ricans na wasu sun rabu, sun ba Donald Trump support da yawa. Sannan ga abin mamaki kuma, daga Pennsylvania na akwai wani unguwan da ake shi Philadelphia. Philadelphia nan kuma shi Joe Biden 2020 resultin da ya samu tsakanin bakake, to ya yi ƙoƙari ma ya fi Kamala Harris ya zo wurin maza, bakake maza. Ya yi ƙoƙari domin me? Ya samu more, shi Trump ya increase tally nan da ya samu from 2020, ya increase. Nan yana cikin matsalan da aka gani. An mun tuna da Barack Obama ya fito yana campaign for Kamala Harris, ya ce kaman Kamala tana da matsala tsakanin ita da maza, kuma bakakin maza. Ya ce su yi ƙoƙari kar su saba su zo su tanye ta. To ba su ji wannan magana ba, domin alama karara shine mai increasing support da Donald Trump ya samu wurin bakake mazan ya je sama, ya samu increase in support. Shi yasa right there kana gan kaman ba su buy into wannan idea kaman Kamala Harris za ta zo ta yi tarihi, ya kasance ta ne bakar mace farko da ta zama shugaban ƙasar America. Wannan nan bai motivate mutane ba. Wasu mata ya motivate su, wasu maza ya motivate su, amma waɗanda suka wato push election na suka ba Donald Trump ba su goye bayan wannan magana ba. To in ka duba abin da ya cause Kamala Harris wannan election 2024 daga ƙasar mu United States of America, an muka tafi ƙasar mu kuma daga Ghana, abin da zai faru kenan, haka zai cika da wato mataimakin shugaban kasa wurin nan wanda ya kan shi Alhaji Mahamudu Bawumia. Shi kuma na fada maganar nan tun farko, na ce Alhaji Mahamudu Bawumia, abin da yake, yanda yake run election nan, ya je ya ci election, shi kuma yana so ya yi tarihi yanda Kamala Harris ake ce wai za ta yi tarihi, tarihi da ya excite mutane, saboda wannan mutane sun vote mata ta zama farko mace da za ta zama shugaban kasa. Haka kuma daga Ghana, shi kuma yana rely kaman zai yi tarihi, zai zama farko musulmi da zai zama shugaban ƙasar Ghana. To wannan kuma yana bet kan wannan abin nan, ko da bai fada a fili ba, a kasa yana bet kamar musulmai da yawa sun vote mishi saboda wannan. Amma ina gama Mahamudu Bawumia wannan maganan nan ya aje shi gefe, ya aje shi gefe. Ba hakan nan siyasan ke tafiya ba. Wannan siyasan da za a yi shi daga Ghana, ya sani mutane talakawan Ghana musamman za su yi wannan zaɓe based on economy. Shine number one issue. Number one issue kenan, economy, abin da ke damunsu wurin businesses, wurin ciyar da iyalansu, wurin biyan kuɗin utilities, wurin biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu, wurin biyan wato abinci da ruwan sha. Shi na abu farko. Ba zance kai musulmi ne, wato a miyadawanka shi ba musulmi ne, wannan nan babban kuskure ne. Chasing wannan voting nan zai mishi difficult. In ka duba ma abin da Cable FM bincike mu ma ya fahimtar da mu shine me, Mahamudu Bawumia bai make wani gains, wani extraordinary gains tsakanin musulman nan da yake neman kuriyan su make history nan ba, bai make ba. Domin again, da yawansu suna duban economy nan, suna duban economy nan. To shi kuma Mahamudu Bawumia zai yi wani mistake irin abin da Kamala Harris ta yi Shine mai Kamala tana gan kaman in tana da wani matsala da wasu mutane ko wani voting block, ta je ta kawo manyan da ake girmama su wurin nan, sai su zo su yi mata magana on behalf of ita nan. Daga nan sun jefa mata kuriyu. Haka nan take zata, take samani yake samani ya happen shi Mahamudu Bawumiyan. Amma wannan abin nan bai work, kamar da bai aiki America ba, Ghana ma bai aiki, domin economic problems nan duniya, talakawan duniya, economy shine farko abin da ke damunsu, farko ne shi ke damunsu. Shi yasa ka duba shi Mahamudu Bawumiyan, shi je kawo wasu malamai, shi ba wani malami babban kuɗi, shi ce malami ya fito ya zo ce wa zaɓe shi. To kaga wannan nan best strategy ne. Malaman wasu da zaka ba su manya-manyan kuɗaɗen sun karɓi kuɗin na su ci, amma abin da zai sa talaka vote maka nan ba wai domin kama malami alkhairi ba ne. Mahamudu Bawumia ya get wannan clear, ba wannan ba ne. Shi yasa ya kamata Mahamudu Bawumia ya wake up, ya san kaman yanda Kamala ta sinkin nan, shi kuma ya yi sink haka nan, ya connect directly to talakawan nan kamar yadda John Dramani Mahama yake yi. Shi strategy shi yana connect da talakawan nan ne from the grassroots yake connect da su, yana kuma zero in around the economy. Ya ce economy nan shine abin da ke damun ku, shi kuma zan zo magance shi. Talakawan kuma su ce eh, gaskiya ne, su shi ne matsalansu. To wannan duka wake up call ne. Amma for some reasons she ka samu wato Alhaji Mahamudu Bawumia shi kuma bai detach, bai distance kanshi from Nana Akufo-Addo ba. Wannan shugaban ƙasar Ghana da yake mutanen Ghana sun fushi da yanda ya perform, mafi yawancin talakawan sun fushi, amma sai ya wato ya suka ya, yana keep to closeness, yana defend record na wato shi shugaban kasa Nana Akufo-Addo. In kana defend record ko kai too close, kana take ma wani credit cikin wannan recording da inda abin na bai da popular, then duk wanda ya fushi da Nana Akufo-Addo ya vote kuma against Dr. Mahamudu Bawumia. Wannan haka siyasa yake. Kada wani ya zauna wani ya maka karya, ya maka wani maganan wurin zancen siyasa, wurin shan shayi. Wannan fact ne muke ga mukan Cable FM. Shi yasa abin da ke faruwa ne shine yanda Kamala Harris inda ta bi ta lose wannan abin nan, abin yana look kuma the same daga Ghana. To Mahamudu Bawumia shi ya je primaries, an nominated daga primaries. Primaries da jin kuma kun ga wasu mutane sun ce wan tuce su, wan tuce su, an sata bin aka bashi. Kamar yadda wasu kuma suka ce wan tuce su, an sata bin aka ba Kamala. Ita nata ba primaries ba, ba yi ba. Amma in muka tafi election day, talaka wanda za shi vote, kamar wanda suka vote daga America, talakawa na wai economy shine number one. Kamala ta try ta switching shi i zama wani abu daban, abin bai te ko'ina ba, bai te ko'ina ba. Sannan Kamala kuma akwai wani magana kuma da ya fito, wannan magana kuma ya kara bata mata suna, inda wasu suka ce wai samu a su connect da ita yana da wuya. Wasu mutanen da suke da niyya da za su fito su endorse ta, amma wai ta fito da manya manyan su fito su zo su endorse ta. To she wasu talakawan kuma da yara da ke kasan suka fi kamar su an rena su kenan, ba zancen su wurin kuma ya dame Kamala Harris, ya dame ta. In kana run for election, ya kamata ka connect sosai da mutanen kasan nan, ka connect. Akwai wani babban kuskure kuma da na gan kuma Kamala ta yi. Wannan kuskuren kuma wato in ba ta lura ba ne, to mutanen lura, musamman kuma bakake. Tun farko Kamala Harris da take run wannan zaɓe takara na zaɓen 2024, tana zance mamanta, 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 mamanta kuma ta mutu. Amma she kasance akwai babanta, ko rana ɗaya babanta bai taba fitowa kan stage ga shi ta ya yi magana an ji ba, ya zo ya show mata wani support ba yi wannan abin ba. Me ke faruwa tsakani ta da shi? Shin akwai wani matsala wurin da ko maganan da wasu suka ce wai ba ta tana son ta ɓoye bakinta shi ne ko dai menene? Wasu suka ce Wai baban nan kuma harshen shi na da ƙarfi domin asalin shi mutumin Jamaica ne. Maganganun da yana da yawa. To regardless, wannan rashin fitowa da shi kuma bai taimake ta ba, ya dame ta, ya affecting ta. Domin wasu bakaken nan da Barack Obama ya fito da yake run for election, in zai shiga neighborhood bakake, shi baki ne kuma yana zuwa da dangin shi bakake su zo su tattaru wurin nan, su buga mishi wato kofofi, ƙofar mutane a buɗe su yi magana da su. Wato asalin shi duka kowa ya fito kwai su da kwarkwatansu, banda wani kanin shi ɗaya da ke Kenya wanda Republican suka doke shi suka yi wasa da shi. Amma mafi yawancin relatives shi sun fito suka bashi kuma support. To na Kamala tana zance mamanta jiya lokacin da ake kidaya kuriyun da ta sake statement, ta ce wai yanzu da take zaune tana tunanin mamanta, ba ka yi magana babanta ba sam. To yanzu da ta lose election nan, ana duba mi baban zai faɗi, ita kuma mi za ta faɗi going forward, domin zai yi wuya, matuƙar wuya a ce nan ga zuwa 4 years Kamala ta dawo a bata wannan nomination kuma zai wuya. Abin da ya sa zai wuya ne, in ka duba anyan da ta biyo, Kamala ba ta taba zama governor ba, excuse me, ba ta taba zama governor ba, ba ta da executive experience. Akwai wasu gwamnoni da daman da suka feel kaman sun feel as though su sun shirya domin their governors ne, including governor na Michigan, ita kuma mace ne. Wasu sun ce ana so mace wanda za ta win, ba she Kamala ba, ana neman wanda yake realistically za ta win. To ita na Michigan mace ce, sannan kuma shi Michigan kuma yana cikin blue wall state na inda ya kamata Kamala dole ta bi wurin nan ta ci, ko mu ce ba dole ba, kusan dole, blue wall state na. Amma she for some reason ba doki matan ba. To an waye gari yanzu na daga Michigan, Trump ya ci Wisconsin, Michigan kuma inda Musulmai da Laraba suka ce sun fito sun supporting shi, yana lead wurin nan kuma. To zai share wurin nan, ya share wanga guda biyun ga, ya repeat abin nan da ya yi, ya repeat abin nan da ya yi wato lokacin da ya ci election da 2016. Kuma Musulman nan kuma sun tanye shi Trump daga Michigan na, ko da yake an split, wasu sun ba Kamala, wasu sun ba wato Donald. Amma yanda election ke da very close daga Michigan, in aka split ma ko da kadan ne, yana make the difference na. Shi sa Kamala Harris, yanda muke kallon tanga, wannan zai look kamar shi kenan, shi dai wani ikon Allah, amma zai wuya ganta ta zo ta win nomination na takarar shugabancin ƙasar America kuma. Zai yi wuya ƙwarai da za yi, domin yanda ma aka defeating ta, yanda Donald Trump ya wanke ta, abin ya wanke ta wankin walakanci, bi mana ya mata wato ya mata bulala sosai, ya mata bulala, ya wanke ta wuraren da ya kamata ta win, ya mata bulala ne sosai sosai sosai. Shi sa in ta zo, usually kafin ka zo ka ce a baka another chance kuma, ya kamata kai wani dan ƙoƙari, abin ya zamana kila an je kotu ne, kotu ta ce wa an kada kai, sai ka ce a kotu ne ta sata zaɓen ta bawa ne, ka kai wannan argument ne. Ko a ka lose election nan amma yayi very close, to wannan ko kana ka ce kaman ai abin yayi so close, abin da yasa bayyana win takarar nan ba ne shine me, shine na soma an bani 107 days kawai ne yi campaign, shi yasa ne. Amma shi an ba shi 4 years, shekaru 4. Even though na yi muku magana na ce fault Biden ne, inda ya sauka tun last 4 years na da ya win election, ya ce ya serve one term kawai, ta wannan lokacin nan ya ba Kamala Harris da Democrats da dukansu 4 years su cire wanda zai replace shi after wannan first term. Amma shi bai yi ba, shi ya yi greedy until towards the end of his term, 107 days to election, aka yi decide kaman bai sayawa takarar na, aka doki aka ba Kamala Harris. Wannan lokacin na an cuce ta, an bata mata wato chance. Amma ita kuma duk da cewa an cuce ta, an bata mata chance, one of the biggest problem shine A amo na yi magana na ce Pennsylvania na mutanen Puerto Rico da sauransu suka switch dukansu ko vast majority suka bata ta win Pennsylvania na ta keep hopes nan alive. Amma sai na kuma gaya muku nan kan Qibla FM kamar issue number one da ke Pennsylvania na mutane wai economy nan ne, wai economy nan ne matsalansu. To economy nan kuma su wa ke run economy na yanzu ga? Su wa ke run shi? Joe Biden da Kamala Harris. To ta kaka kuma wani zai ce yana da problem, matsala da economy, shi a ce ga cikin waɗanda suke run economy da aka ga matsalan nan, shi a ce wai wani zai zaɓe wannan mataimaki wanda suka yi wannan? It's impossible. Shi ne the same thing daga Ghana. Mahamudu Bawumia yana face the same situation. Shi kuma issue number one daga Ghana, mutanen Ghana wai me? Wai economy, wai economy. Shi sa in ya zo yana batun ya yi kaza, ya yi kaza, talakawa suna gan kamar me yasa baka yi ba? To in ya zo kuma yana praise kamar economy nan kuma is good, sai su ma talaka na gan kamar kana wasa da hankalin shi ko kana rena shi. Shi ga matsalan da yake ciki, ka kuma kana son ka defend Nana Akufo-Addo, ka ce economy shi na da good. Abin nan siyasa kenan, siyasa kenan, yana da very complicated. Amma dai ka yi lissafin ka da kyau, in ba ka ba, in talaka ya gano ka, in talaka ya gano ka, ka zo ka saya wannan da kudinka da arzikinka duka, ya punishing ka sosai a the ballot. Suna na Fuadu Umar, ina muku fata alkhairi, ina hope dukan ku have a good day from Qibla FM. Salam.